الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي، هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم، هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan masallaci na sunna, masallacin da aka wa laƙabi da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na sunna, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa ya ji kansa, a wannan anguwa ta Sabon Garin Sagagi ko wannan anguwa. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya amintar da ita, ya zaunar da ita lafiya da al'ummar da ke ciki baki ɗaya. Mun taru a nan ba don komai ba sai don gabatar da muhadara wadda wannan kwamiti na da'awa na Sokoto South zai shirya. Aka ga dacewar mu zo wannan masallaci domin a gabatar da wannan muhadara, kuma aka yi sa'a shugaban kwamitin gaba ɗaya, Malam Haruna Bawa Magaji, shine wanda zai gabatar da muhadarar a halin yanzu. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin abin da malam zai karantar da mu. Allah ya amfanar da mu, ya samu nasara duniyarmu da lahiranmu. Akarmakallahu, bismillah.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على مهجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. صلوات الله وسلامه على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا القائد الأمة إلى الرشد، وعلى آله وأصحابه بر الكرام ومن سار على دربه إلى يوم الميعاد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya ba mu ikon shigowa wannan unguwa da wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan muhadara da muke yawo a unguwa unguwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi kare mu, ya tsare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Allah ya taimake mu. A kamar da mai gabatar gabatar, mun haɗu ne akan ƙarƙashin wannan kwamitin da'awa. Mun zo wannan unguwa mai albarka domin gabatar da wannan karatu. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma maudu'in mu da ake magana za mu magana kan sa kan tarbiyya. Tarbiyya mun share dukkan yau za mu magana akai ne, ba mu iya karewa duka, sai dai mu dan haska gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko, musamman tarbiyyar 'ya'yan da Allah ya ba mu. Don da an ce tarbiyya to an san ga yara ake nufi. To tarbiyyar nan aiki na wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta ma kowane magidanci ya kula tarbiyyar 'ya'yansa.
Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mana bayani, ya gaya mana kowane kuma kiwo na kuma abin tambaya na ga kiwon da an ka bashi. Duk yadda ka ganin cewa kai ba ruwanka, tunan na za ka ce ba ruwa, a ran kiyama ka ana ruwa ko kana tsakiyar ruwan. Allah shi kare mu. Matasa, innal mawdu'u shababa min ahammil mawdu'at fi kulli al-athar. Bagiran matasa yana daga cikin mafi girman mahimmancin abin da ya kamata mawdu'ai da mai girma a kowane zamani. Innal mashakil shabab, babban matsala ta matasa, wa infirafihim, da karkacewa su, min a'zamil masail, tana daga cikin babbar matsala da ka ciyo ga duniya. Matasa idan suka karkace, suka kwandare, to akwai tsoro ga makoma da inda za a na. Shiryuwar matasa da daidaiton matasa, to kuma akwai kyakkyawar makoma insha Allahu inda an ka nuha. Matashi yana da wasa da rayuwarsa, yanzu yana ganin kai ne yaro na, in an ce shi makaranta sai shi ɗan hijahi zuwa wurin ƙwallo, in an ka ce shi bari bahi, in an ka ce ika za ba shi a gaba ne ba, sai higa yana da chance. Yanzu ga damarka, lokacinka yanzu na haƙi da shiya, shiryarka yanzu na aka tsammanin samunta. Idan arziki za ka yi, matasa aka arziki da ka kai shekara 40 baka kuɗi zuwa sama, ka ɗeba tunanin yin kuɗi. Idan kuɗi aka magana, ilimi aka magana, ka kai shekara 40 baka samu karatu ba, ka ɗeba tunanin karatu kowane iri na. Duk abin da ka ci ana yi a duniya, matasa su ne suka yi shi. Dukkan annabawan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake aikowa, ba tsahi yake aikowa ba, matasa ne don suke da jiki a jika suka iya aiki. Dukkan mabiyan matasan da suka wa addinin Allah aiki, sahabban Annabi da sauran su, duka matasa ne. In ka kalla su Sayyidina Ali da makamantansu, mai gidan gaba ɗaya shine a da shekara 40 ko da Annabi ya fara wannan da'awa. Galibin mafi yawan waɗanda aka da shi yan 30 na da 20 da wani abu, wasu ma 10, wasu ma ƙasa ga 10, kuma suka cika duniya da alkhairi, ambatansu ya kai ko'ina. Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da sauran annabawan Allah duka Allah ya ambata mana suna yara, Allah ya daga sunansu. Kaga ba tsahin suka kai ba, da ƙurciya suka yi awa Allah aiki. Da Annabi Isa alaihi salam, Ashabul Kahfi wa'inda Allah ya ba mu ambatonsu, kuma haka da yadda wamu a duniya kullum ana karatunsu, darasi na ga al'umma. Wa'anda mutane matasa ne, Allah da kai ne ya ambace su matasa. Don haka matsalar matasa, babban matsala ta wasa da matasa ke yi da ƙurciyarsu, babbar illa ce. Ta ɓangaren mu uwaye da sakacin da a gare mu, da kuma ɓangaren su kansu yaran, da lokacin da kana faɗa da yaro ya dawo ga abin da ya kamata, sai ɗora ganin ka kai ba gane ba, kai ba wallahi tuna gare ka. Idan ka ce ma yaro ma kai kana gehe wani ya an kai baka ce kaza ba, kaga yan sa ido, wai wanda kai maka faɗa ka gyara shi a ɗan sa ido. Me ya kamata a barka, a barka ka ci gaban karanka babu babbaka, duk abin da ka ɗiba ka yi, sannan za ka gano ka bi mugunyan hanya, sa'an nan lokaci ya nisa. Akwai wani su ɗalibai na suka samu group na tseranci, na yi zama da su ya haƙ ƙirga. Ni ce, kun ga wanga hanyar da kun ka bi? Wallahi sai kun kuka mata, ko ina da rai ko ban da rai, ko ina gari ko ban gari, amma za ku kuka ma wannan hanya da kuka bi a kai. Yanzu a shekara 2 sai gudan su iske ni, ya ce malam, ya ce kana tunowa ta magana ka taɓa da wani ce magana ta, sai maimaita mu wannan kalma da na haɗa musu. Sai ce wallahi yanzu mun fara kokawa. Na ce ah, Tun yanzu ya ce wallahi ashe wai mu gano ba mu gane ba, ashe wallahi ashe muna a cikin bana ce. Yaushe wanda ya ba hanya ya ga illar da ke cikin hanya ya ce ma ka bari ta, kaka jaya da shiya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Yana daga cikin abin da ya zan wajibi an yi shigar balal muslihin, tunanin dukkan masu gyara su shagaltu a kai ne, wal murabbin, da masu tarbiyya malaman makarantun ne, wal mufakkirin, da waɗanda ke nazari da bincike akan al'amurra, wal du'at, da kuma matsala da malaman masu wa'azi a kowane ɓangare da saƙo, ƙananan malamai da manyan malamai, wal khutaba, da masu huɗuba, ya kamata su shagaltu li dirasatul asbabul inhiraf. Menene dalilan karkacewa yaran mu daga in turbar da muka samu a jiya? Bai kamata mu bar ta haka nan ba. Muna ganin abu na canzawa a tarbiyyar da muka sani ga 'ya'yanmu. Ya kamata mu samu darasi, mu gano menene dalilin canzawar 'ya'yanmu, menene dalilin karkacewar 'ya'yanmu. Shin mu ne uwaye ko su ne yaran? Idan mu ne, menene dalili, kuma menene hanyar da za mu yi mu gyara? Wal bahthi an hululi wal ilaj. Kuma wajibi na ga dukkan waɗanda adda dama ta bincike su yi mana bincike wace hanya ta ya kamata a samu walwala waɗannan matsala karkacewa yaranmu, kuma menene a maganin matsalar. Ka san ciwo, ka san maganin da za ka ba ciwo ɗin. Amma tafiyar mu haka kullum muna ganin al'amura na canzawa ga 'ya'yanmu. Tarbiyyar da muka sani a gidajenmu ba ita muka biyo a yau. Ɗan Bahaushe da ba irin na yau na ba, diyar Bahausa da ba irin ta yau ta ba. Menene ya kama na wannan matsala? Yumkin wani ya je shi bincike, a ce zai yin research ko me kuka ce musu 'yan boko da kuke rubutawa project kan wannan illa ya zo, amma sai a kai cikin su to a aji ya rubuta wannan illa ya kamata a yi bincike a kanta, kuma a gano ta, a watsa ta, a tallata ta ga al'umma. Lalle ga dalilan da matsalar da ta sa yaranmu suka karkace ga inda muke a kai, kuma ga maganin da za a biyu insha Allahu a samu maganin wannan matsala a kai. Amma wannan tafiya da muke haka, to akwai haɗari mai girma. Ce innal insana huwa a'zamu saura. Dan adam shine taska mafi tsada, ba a sayan dan adam, ba ka so sayar da shi. Dan adam in ba ya da lahiya ba a cewa a yanke a huta da shiya. In ma hauka cewa yi haka za a ji haƙuri da shi har da mai raba ta raba. In ma kuma lalacewa yayi haka za ku zama da shi cikin gidanku da aibi. Wannan dabbar da haka ya kamata a ƙyale ta abin ta ga dama. Ina minhajin da Ubangiji ya bata, ina karantar da Annabi ya bata, ina tarbiyyar da muka gada ga iyayenmu wata sa mu tarbiyyar muke a cikin a yau. Lallai taskata mai tsada ɗan adam, to kuma wannan taska ta ɗan adam mai tsada, wa shababuhum anasar hadhihi thawra, matasa su ne kashin bayan wannan taska ta ɗan adam. Dan da ka gane ka da kanka ko geman ka da hurhura, kai ka san an ƙara naka. Wa'anda ke jini a jika suna aka ƙoƙarin ya za a tsamo su. Duk wanda ya furfura ya kai 50 zuwa sama, shi in hanyar da ya bi tana da kyau ya gano inda za hina, in kuma inda ya bi akwai ƙura kuma ya shiga cikin ƙurar. Amma matasan 'yan jini a jika su muka roƙo ga Ubangiji Allah ya gyara muna su, ya shirya muna suwa. Har mu ma muna son shiryar Allah, amma taskar da adda tsada ga barinta ta halaka, za tarihi mu zai ɓace, al'ada mu ta ɓace, addini mai zan tarihi. Wa'annan taska ta 'ya'ya da Allah ya ba mu yara ƙanana. Idan muka bar wannan taska ta ɗan adam ta halaka, mun bar da amanar Allah da Allah ya ɗora mana. Ɗan adam, malamai na cewa al'insanu ibn mujtama'in, ɗan adam ɗan tarayya ne. Amma sai muka dawo a yau muka canza mu wannan kalma, Muka mai da ɗan adam al'insanu ibn nafs, ɗan kana na kanka kai kaɗai. Ba za ka yi tarbiyyar ɗan adam kai kaɗai ba. Dole tarbiyyar ta haɗa da makaranta, ta ba da gudunmuwa yadda a yi ɗanka shiryu. Makaranta ta zamani da muka samu kanmu a yau, da makaranta ta addini da Ubangiji Allah ya wajauta mu kai 'ya'yanmu, sai muka samu kanmu a yau in ɗanka aka hukunta shi a makaranta, kai ka je makaranta da kanka ka ɓaci kowa da malaman da komi, baka aihi jaki ba. Ko mata ta turo ka, ka zo kana kuhan baki, kai wallahi ba bagan maɗa. Ko ita ma ce da kanta, wanda a da ba haka muke ba. Da uba ka san bulala ya kai makaranta, ko ya ba da kuɗin mi bulala ga mallam, ya ce ga kuɗin bulala. Domin makaranta ake samun tarbiyya. Ɗan adam za ka ba da gudunmuwa a kowane a unguwashiya, za su taimaka ga tarbiyyar 'ya'yanka. A maƙwabta za su ba da gudunmuwa ga tarbiyyar 'ya'yanka. A dukkan al'umma kowa yana ba tashi gudunmuwa ga ƙoƙarin ɗan wani ya zan nagari, don kai ma ya haɗu da naka. Duk yayin da ka bari ɗaya maƙwabta suka zan nagari, suka lalace, kai naka ɗaya an naka kansa ya zan nagari, to ko naka bai tsira. Dan baya da abokan tarayya sai da wa wa'annan ɗaya maƙwabta. Wannan kalmar da aka mata ɗan adam ɗan tarayya na, haka take. Baya tarbiyya ta mutum ɗaya, haka kuma bai iya saye shi kaɗai, shi hulɗa shi kaɗai, shi mu'amala shi kaɗai, shi sai suwa shi kaɗai, shi hira shi kaɗai, shi ci abinci shi kaɗai, shi sai suwa shi sayo shi kaɗai. Yana yiwa dole sai ya haɗu da wani. Idan waɗanda zai waɗannan mu'amala ba na garin na ba, zai waye gari shi ma ba na garin ba. Ashe dole na da ni da kai kowane hira da cewa ɗan adam da Allah ya ba mu 'ya'yan ga, kowa yana da gudunmuwar da zai basuwa ga tarbiyyar ɗan kowa. Kar ka ce kai da an ka ba wane kai ɗaya da shiya. Akwai wani da muka taɓa kai yaro, na kai wasu yara Argungu makaranta, sai shi ma ya kai nashi yaro, sai kawo shi, sai kai wani gida, gidan yan uwa ne aji. Sai na ce, amma inda ka aje yaron nan naka ba ne kamata ka aje ba, aje shi da yaran nan da ka gani haɗe su tare. Sai ce, a'a wallah, ni da shi. Na ce, to nan ba ka tuza shi ba. Ya ƙi ganewa. Lokacin da yaron suka ƙara sakandare school, sai ga yaro ne ya kuma ɗan iska, kuma bai gane karatun ba. Sai ya zo ce, ya rantse da Allah bai yiwa a ci ɗani ɗaya lalace. Duk yaran ɗan haka makaranta, ɗani ɗaya bai san karatu ba, ɗani ɗaya bai san Allah ba. Wallahi kwasa ne za shi kai maka a Jega makaranta, a bar Jega sai ya san karatun Qur'ani, sannan shi ko za kaza. Ya zo yana gaya mini ce, a to kana tuno a lokacin da ni muka kai su makaranta ga inda nace kai kace ba kai ce, to a ɗana a ce ni aka ba shawara zan yi da ɗana. Nace to yanzu ka hai ɗanka ka ce ka toka ba da shi ka faɗa mutane illar da ɗanka ka hika cikin miliyon mutane da ɗanka. Tun da ba ka sa faɗa maka. Ya za ka ce ɗan ka haɗa kai ɗaya za ka sa abin da amma ciwo ne. Kai ɗaya za ka gyara shi. Idan ɗa ya zan nagari, duk anguwa kowa zai ci amfaninsa. In ɗa ya zan ɗan banza, ko unguwa za ta cutu da shi, kuma uba ne ya ƙwace shi da uwarsa. Idan mutum na nagari, ƙoƙarin kake ka jingina kanka gare shi. Da an cewa ne, ce ai dan shiyan muna. Ga gidanmu ga gidansu. Kila ma akwai bulo ko gida 10 tsakanin gidanku da gidansu, amma ƙoƙarin haka ka jingina cewa ai makwacinku na ko ɗan uwanku na ka san shi. Amma in ɗan banza ne ka ji a wata kana cikin mota sai ka ji ana ɓacin wani ƙaton gwarzo kuma ɓarawo. Yanzu irin Bello Turji ka zo cikin ji ana ɓaci ne, kana fara cewa dan Tuji, Tuji ɗan ɗanka na. Ai ba ka fara fara. Saboda me? Ya zan ɓatacce. Allah ta Allah ya sa mu gane. Don haka wajibi na mai yarda da cewa 'ya'yan da Allah ya ba mu, aiki na na gaba gaba kai ɗayan mu, kowa ya ba da tashi gudunmuwa yadda za a yi wannan ɗan ya na gari. Idan kana son ka san ɗan adam da matasanmu ina suka fuskanta, idza ahbabta an ta'rifa mustaqbal al-umma, in kana son ka san nana makomar al'umma nan gaba take, fa'arifu ma za wa fi shababaha. I bincike kai darasi me ke faruwa ga matasanta. Matasa suka baka alamar cewa ga inda matasa al'umma za su komawa gaba. Da kaga matasansu riƙe da Qur'ani, riƙe da sunna, nan gaba za a bar zaratan mariƙan sunna. Idan ga matasansu riƙe da kiɗe-kiɗe, riƙe da wasanni, riƙe da askin banza, nan gaba za a bar dattijan banza a anguwa.
Idan ga matasan su 'yan ƙwallo ne, gardaman ɗaya kawai aka yi, me aka ce masa club club nasu?
Chelsea.
Chelsea da wa? To, duk ga su nan dai suna gardama. Nan gaba 'yan tsahin dattijawan 'yan ƙwallo ina za a tarawa. Marɗin suna haɗuwa a unguwarsu su yi hira ta dattawa, sai ka ji ana ya can ɗiyansu na hira ƙwallo, su ma suna hira ƙwallon. Kaga ba miya wani faɗa. To haka in kana so ka gane ina al'umma za ta komawa, akan matasa ta komawa. Ka gano mallazi ya shigalu shababiha, menene a shagaltuwa waɗannan matasa nasu? Ma za ya menene a gurin waɗannan matasa nasu? Ka ji yadda yara ka wahala akan tituna, gurin kuwai shi sa sai ka zan ɗan ƙwallo ya ta duniya. Sai ka ce duk Sakkwato wai mutum nawa na ci hannun ƙwallo? Eh, Shehu ɗaya duka sun haɗa maka ko shi na ba.
Shi ɗaya an ka sani.
Amma mutum nawa ya kalle da ƙwallo? Mutum nawa ya mutu a da ƙwallo? Mutum ya targaɗe da ƙwallo? Ba su ƙarguwa. Amma wai mutum guda da aka samu cikin dubbai da suka halaka, shi ne aka kula ne. Ta yaya za ka tsayawa ka zan gurin ka kai dai ka shiga ka tai waje? Waɗanda za ka su waje kaka suke oho, da imani ko ba imani ko waye oho, da kai dai a ce ka samu kuɗi. Idan kana son ka gano ina al'umma za ta komawa, wa ma masalahum uliya, di matasansu menene babban misalin su maɗaukaki. A yau za mu zo kai uba kana gabas kana yamma, wahalar da ka yi har ka ƙara karatu ko ka samu kasuwanci ko ka samu da ka tsaya, yaron ka bai iya ɗaukar ɗaya bai isa ita, amma kuma yana son yi ka jin daɗi fiye da kaya. Zai dawo bakin titi bai aikin komi, yan ka ce ga bugun boloni, Allah ɗan wahala nake. To inda za ka bincika ubanka ya yi bugun abin da bai kai ya yi bugun kila kwasar kashi ya yi kame ka yadda yake. In an ka ce ga wanki, wallahi abin kwaban wanki ne. Amma kuma yana nan a bakin titi sai ka ce mai wai kuɗi zahi nan gaba, mu ma nan gaba lokacin mai yaushe da zama inuwa lokaci ka yi har abada lokaci ba ga sai ta jaye a kuma mota. Tun ana kurciya na aka turbabaɗa kuɗin, ba sai an tsufa ba. A yanzu da kana shekara 10 zuwa 20 da a yanzu ne a lokacin turba a gano cewa kana zama mai kuɗi. Da ka wuce 35 ba kai kuɗi ba, kai an fara yi maka baya baya. Ka dai samu na abin da ka cin Allah ruha mu asiri. Allah ya sa mu gane. So haka kai karatu irin shakkuwa ne, amma kuma har yau makaranta da kai da ita gaba hauka da kai da ita. Ta yaya za ka samu karatu baka san baka taimaka ta kai karatu ba? A kurciya aka yi. To haka babban misalin mu yau ga matasan mu kuɗi, kuma ta ina? Ta ƙarya. Tun da kace ko kana son kai kuɗi ba da baɗansu za ka yi ba, tilas ka koma ɗan fashi, tilas ka koma ɗan damfara, tilas ka koma yau wannan hanyoyi ga suna iri-iri suka samu suka kaɗa kansu na kuɗi. Wai wani ka wani yaro ya zo yana ce wai ga wani abu da aka yi, wai ana sayan wai koyon aka ce mishi wai ana cin kuɗi, wai har wani an bashi miliyan kaza. Na ce to ni dai ban gani, ban yarda da shi ba. Akai akai na ƙyadda. Sai shekaran jiya aka ce wai wani an turo mai biliyan 1 da dubu ɗari kaza. Na ce to in kuɗi na cire in ga sai gida ko yayi mota ko yayi wani abin ƙwarai. Har yanzu ko kowa ciro ba babu ko sisi. Wani da wannan damfarar na yake ƙoƙarin shi kuɗi. Akwai masu shiga harkar kwamfuta ɗin nan su ƙware suna ciciyar kuɗin mutane a akawun, wai kuɗi za shi da haka nan shi gida shi mota. Guba ita ce za ka samu arzikinka. Ta yaya za ka zan nagari? Ka manta da makomarka a lahira, ka manta da duk abin da ka tara sai an tambaye ka ina ka samo, ina ka kashe. Ka manta da wannan. Kuma cikin wannan tambaya din, ina ka samo, ina ka kashe, an sa uku akwai guda ɗaya ka tsira. Ka samu halar, ka kashe halar, ita ɗaya ta tsira. Amma ka samu haram, ka kashe halar, wuta. Ka samu haram, ka kashe haram, wuta. Amma ba ita akan matasan ba a yau. Ita kiyama an ɗauke ta al'amari mai nisa. Allah ya kare mu. Idan kana son ka san menene a gurin matasan mu, makomar matasan al'umma, za ka samu menene hadafin fil haya, menene burinsu a cikin wannan rayuwa.
Wa ma za yasna'un, me suka aikatawa? E, makaranta ne kuma ta kuma 'yan kasuwa ne, ko ɓarayi ne, ko 'yan damfara ne? Idan kana son ka san matasanmu, al'umma za ta komawa, dole na ka sa ido ga matasa, fi ma yatafakkaruna, me suke tunani a kai. Idan kana son ka san makoman al'umma, za ka sa ido ga matasa ka gano cewa bi ayyi shay'in yahmilu, kan me suka yi hankuri da juriya a kai, suna iya ba da lokacinsu da juriya ko ina kan matasan, kan wannan abin. Wa ala ma taduru umuruhum, al'amarinsu na zama na tafiya akan ina ne. Da su za ka gane cewa makoman matasa, ina na wurin zaman matasa yake, ina na kan me suka ganawa suke mituttuka a kai ne. Da wannan za ka gane ina makoman matasa. Waɗannan a taƙaice, shi ta tarbiyyar 'ya'ya an gina tana akan abubuwa guda biyu: arruhu wal jism. Tarbiyya ta ruhi da tarbiyya ta gangar jiki. Iyaye, kuna ƙoƙari ga tarbiyyar jikin ɗan adam, amma kuna kasawa ga tarbiyyar ruhin ɗan adam. Kana iya ba 'ya'yanka abinci mai kyau su ci su ƙoshi, da sutura ta gari, da abin hawa, da ɗaukar nauyi ne, kaga ya kai kowace irin makaranta ya tafi, ya samu shaida mai girma kowace da aka samu a ƙasa, tun daga diflomomi har zuwa digiri har wuce nan. Kaga ɗanka a ce shi dokta na lahiya ko na ilimi na wani ɓangare na rayuwa. Wannan ruhi na jiki, kaga abin nan ginin jiki na haka gina mai. Amma na farko, ta ina haka ci da shi haye wannan karatun? Ta halal ko ta haramun? Yaya za ka ci da ɗanka da guba, kai tunanin ɗanka ya zama abin ƙwarai gare ka? Ya za ka tsallake dokar Allah ka samo abin da Allah ya ce ka ba naka ba ne ka ba ɗanka, kai tunanin in ya girma ya zan makai shi tausanka? Ya za ka tunanin cewa za ka ɗauki ɗanka ka biya mai dukkan buƙata ta rayuwa, amma ka manta da shi ya buƙata shi ta addini? Wajibi na ga kowane uba ya san wane ne abokan 'ya'yansa, a ina ɗa ne ka zama, in ya ba shi kuɗi ina ya kashe su, in ya fita ina tare da ya fita, a wani wuri yake zama, a wani wuri yake kwana, menene ya so ga rayuwa tai, menene abba ya so ga rayuwarsa, shin yana tsara sallah a cikin lokaci ko yana wasa da sallah, shin yana kula da girmama 'yan uwa nai ko ba ya girmama 'yan uwansa, shin yana kula da girmama abokansa ko yana wulaƙanta abokansa, shin yana mutunta dattijawan shiya ko yana ci mutuntun dattijawan shiya? A rayuwar ɗanka wajibi na amana gare ka. Ubangiji ta'ala da ya baka ɗan cewa ya qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha nasu wal hijara. Ku kare kanku da 'ya'yanku daga wuta, ba da cin tuwo na aka kare wuta ba. Cin tuwo bai kare ɗanka ga wuta ba. Ba shi kuɗi ya je makaranta ya kai jami'a ba shi ne kare ga wuta ba. Gina ruhi ne, ya san addini, ya san Allah, ya san annabin Allah, ya san matsayin Allah da annabinsa, yi aiki don buɗe lahirarsa, ita ce gina rayuwarsa ta lahirarsa, ba gina rayuwa ta duniya kawai ba. Ya ku uwaye, wannan nauyi na da Allah ya ɗora muna, amma muna wasa da wannan. Cikin gina ruhi, nisantar da ɗanka da kowane irin haramun. A yau kai ka sayo haramun ka kawo gidanka ka ajiye ɗanka ci. A yau kai ka buɗe ƙofar haramun tana shigowa a gidanka. A cikin irin wannan anguwa tamu da muka samu kanmu, wannan irin shiya, Allah ya sa albarka, Allah ya sa ku yi ƙarfin maƙiyanku. Irin wannan tana daga cikin wuraren da adawa tarbiyyar 'ya'ya. Maƙotanka gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ya sawwaƙa. Kai kana ƙoƙarin kare naka, shi ko na ƙoƙarin sakin nashi. Kai kana ƙoƙarin wa naka tsawa, shi kana ƙoƙarin sakin ɗanai ba ɗawa. Akwai cikin abin da aka ce da 'ya'ya a wannan wata da ake bikin da ake ce ma Kirsimeti, ake ce mata haka suka ce mata.
Shina daga cikin yaudara da suke yi a cikin wannan Kirsimetin, idan suka fitar da dabbobin yankansu, sai su ba musulmi shi ce yanka musu, ko su yi abinci su ba musulmi su ce ai ga su nan. Sai ka ji kunya, wai kai ko daɗa, ai in kai sallah kana kai mai kuma shi ansa. Abu na farko, wace dole sai ka bashi. Abu na biyu, to kai wacce ka anshi nashi. Kai naka biki na shari'a ta ce ka yi, shi na saban Allah ne.
Shirka ce.
Shirka ce. Babu laihi ka yi mu'amala da arna wanda bata ci karo da addininka ba, amma mu'amala da cin abincin arna a wannan lokaci ya ci karo da addininmu. Imamu Nawawi, Allah shi masa rahama, ya yi bayani dogo game da haramcin cin abincin Kirista. Mutumin da ka ƙoƙarin halatta shi ya kafirta. Ya yi bayani mai zurfi. Kar ka yadda wai kana lima a ce ka to yanke mana rago, kar ma ka yanka wallah, domin ba manufar ka ai yanka ba, shi manufa wanda ya sayi rago, shi wani ya ba da ragonsa don Isa. Don haka ana bikin Isa na ana yanka kuma don Isa. Don haka ba a cin yankan Kirsimeti ko musulmi yanka shi, kuma yankan musulmi bai halatta shi ba. Kuma kar ka tsaya kana kunya, to in baka ansa ba, to a ganin suka kuma kahirin ga kirki gare. Akwai kahirin da ada kirki wanda ya bar Allah? Babu kahirin da ada kirki. Ka gwada menene amfani alfahari. Yanzu ina da uba, in ce ga ubana nan, shege sai gwada uba ne. To kana da addini, ka koma mara addini. Addini na ya haramta min cin wannan abinci na ga sallah ku. Ai kana bani wanda bai wannan ba ansa, amma wanga addini na ya haramta min in ci shi, addini na ya haramta min in yanka, addini na ya haramta min in karɓi kyautar ku. Addini ka faɗa musu addini gare ka, kai ba shege yake ba. Me kunya daga ciki? Wai wani an ka bashi sai shi ki ansa, sai kai zubar ya kici. To da ka ansa ka zubar, me yasa baka faɗa mishi gaskiya? Ai zuwa ka yanka, wallahi yankansa bai halatta wannan nama ba. Ko mutumin da ya ci shi ya ci haramu, in ya kuskura ga halatta shi ya kafirta. Wallahi wanda ya je yankan Isa ya kafirta, saboda yankan wani Allah na ta yi. Allah ko ya la'ani dukkan wanda ya yanka ga wani Allah. Hadisi ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan wanda ya yanka ga wani Allah, annabi ya ce Allah ya la'ane shi. To Allah ya la'ane, annabi ya la'ane, mun ko sai mu ce mimi Allah ya shirya shi? Sai da mu ce Allah ya la'ane, duk da ba annabi ya la'ane da Allah. Don haka irin wannan unguwa tana daga cikin haɗurran da muke al'umma ka fama a kai. A za ka samu wani Kirista mai sauƙin mu'amala, mai kyauta, mai kasuwanci da sauƙi, mai waye mai waye. Wannan duka a jehe can, ka sani komi ya kai na mu'amala ta hina na maƙiyan Allah, kuma hina na maƙiyanka. Amma mu'amala ta shekarar addini ba, shari'a ba ta hana mu ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi mu'amala da suwa. Annabi ko da ya rasu, sulkensa na wurin jingina a wajen wani Bayahude. Amma duk abin da ka taɓa addininka ko ya kafirta ka, wallahi ka ɗauke mai sauƙi. Ta yaya su suke iya kariyar addinin su da awargi? Kai addinin ka saukake daga Allah, kakan wasa ga addininka. Wajibinmu ne mu tsare 'ya'yanmu a wannan sallar da suke yi ko biki wargi da suke yi. Kar ka yadda su fada a gidajensu, balle a ba su abinci su ci, su ci maka su guba, su ɗauka maka su bala'i. Ka waye gari ɗanka kana ci da shi da abincin halar, ya ɗauko haramun yau gidanka. Gobe ka ce mai ika za shi ko Allah ya faɗa da zuciya ta ce ba a yi. Galibin abin da ya sa muke samun taƙin saƙa da 'ya'yanmu, mun bar Allah ga tarbiyyar 'ya'yanmu, mun bar Allah ga faɗan mu ɗiyanmu abinci, mun bar Allah ga haddodin Allah ga 'ya'yanmu. Don haka sai Allah ya bar mu da 'ya'yan. Sai ka iske uwaye mafi yawa wannan haɗuwa, sai ka ji an ce baƙin cikin ɗana, hawan jini kama shi. Me yasa? Mun ka saki Allah, mun saki dubarun da muka iske ga iyayenmu da tarbiyyar uwayenmu, mun ɗauki a ra'ayin kanmu.
Wai yanzu kai ɗanka ko kai ba ka bugu ne, haka wani zai ce maka, wai ni walla ko ni ban bugun ɗana. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ita wannan tarbiyya ta ruhi, Annabi Luqman al-Hikima, ko lokaci ya mallan? Luqman al-Hikima ya karantar da mu wannan tarbiyya ta ruhin rayuwa, abin da a wajibi gare kowane uba ya koya ma ɗansa, ya sanar da ɗansa, ya san cewa ɗansa amana da an ka bashi Allah ya da ɗora masa ya saukar da ita. Luqman alaihi salam da ya kira ya ɗane ce me yayi? Ya bunayya la tushriku billah, ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah. Kalmar da ya kamata kowane ɗa uba ne ya koya mai, ya san waye Allah, ya tashi da inganta tauhidi da karihi da Allah, ya tashi yana tsayantar da Allah da bauta da dukkan nau'ikan ibada. Amma ka saki ɗanka ya tashi ba ruwansa da sanin mi'a Allahnsa. Alhamdulillahi, an samu canji he da da shi ka a ɓangaren tura yara makaranta, sai ka iske yaro ɗan shekara 5, 7 yana karanta maka hadisai, yana karanta maka ayoyin Ƙur'ani. Illa amana da muka sake aiki da wannan Ƙur'ani da aiki da wannan hadisan da muka karanta. Don ba karatu an makasudi ba, in an karanta ai mi ai aiki. Da nan na iyayenmu suka tsere mana. Za ka iske wani ahadarta kawai ya karanta, amma kuma ya ɗabbaka ahalar ɗin nan hissan wa ma'anan, yana aiki da shiya. Amma yanzu ga ka da Bukhari da Muslim a gabanka, amma ka aje su gehe. In an gane ka sai a ce ga shi ɗin can tahi. Ba amana, ba gaskiya, ba dattako, ga ka nan daban cikin mutane. Allah ka sauƙa mana. To annabi kuma da ya fara kiran ɗansa ce mai, ya kai bunayya, la tushriku billahi, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci na mai girma. Wannan shi kamata ka fara koya ma ɗanka ya san Ubangiji Allah, kuma ka gaya mai cewa shirka ta kowane irin ɓangare ka yi, ka zalunci Allah. Ta yaya Allah ya samar da kai, ya baka dukkan abin da ka buƙata na rayuwa, ya inganta rayuwarka, ka dawo ka ɗauki haƙƙin Allah ka gama da na wani? Sai ya za ka ɗaukar haƙƙin Ubangiji Allah ka kai ma wani Allah? Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ga bawa. Allah shi kare mu. Sai ci gaba yana ce mami, ya kawo mai tarbiyya ga ya ce me? Wa wasainal insanu bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Yake gaya mai cewa kuma Allah ta'ala ya ce mun yi wasici ga ɗan adam ga uwayensa, ya tuna da uwarsa ta ɗauki kayan ciki ne shekara 2, rauni akan rauni. Yana gaya mai haƙƙin Allah, sai gaya mai haƙƙin uwaye, domin ka san uwaye haƙƙi na mai girma. Bayan bautar Allah, abin da aka ga duniya shine tsare haƙƙoƙin iyayenka. Ya ku ‘ya'ya sun mai da iyaye ka ce abokan wasa. Zai zo a titi, in kana da naira 5 yanzu kana aikinka, amma in ya koma a gidansu uwa ta aiki ne sai da kuɗi. Wallahi mamani ban iyawa. Mi a za ka ba ubanka balle innaka wanda kana ganin cewa ka biya shi? Akwai shi? Ba abin da za ka ba shi. Kalli yadda uba ke wahala da yaro tun primary school har zuwa jami'a, ya ƙara ya samu aiki, sai ya da ya fara samun kuɗi sai ya ga cewa shi ya gabata da daɗin shigowa, shi ya kuma samarar sai ya shekara 2 bai shigo ba. Can ka ganai uba ne, in ka gani aka ce uban wani na ya takure a ayyun gwaban rama wuri guda tare shi ɗan na tana da wadaga da kuɗi. Wannan haƙƙi naka na uwayenka da ka ɗauka, kana ganin shi kaɗai baka taɓa wa Allah laihi ba sai shiya yana barin ka kuce a aljanna. Ko a ba ka ba aka ɗauki nauyin kaɗai. Tuna yanzu da kaka ɗaukar naka ɗa a tsawon shekara guda, ai ma bajet ɗin rayuwar abin da ka kashe mai, haka uban ka yi wahala da kaya, har ma da haka wani bi. In ka ga uba ɗa yana biye da uba, to uban adda abin biya. Amma in uban adda, in dan adda abin biya, to sai uba ya komo ɗan roƙo.
Da Allah wani an samu naira 100 na ka nuna Allah baba wallahi kai kullum wallahi sai to me yake da kuɗi yanzu? A wai me yake da kuɗi? Wai me yake da kuɗi yanzu? Allah ka sauwaƙa muna. To Ubangiji Allah ta'ala ya tunatar da muwa ƙarƙashin ƙissa Annabi Luqman alaihi salam ga haƙoƙin iyaye. Bayan ka bauta mu Allah, sai ka tuna da uwayenka, su suka ja wahal da kaya, suka ɗauki nauyinka. A ƙarshe sai ce to amma su ku iyaye dukkan yadda suka yi matsayi, idan suka ce za su jaya da kaya akan ka haɗa Allah da wani, to nan kam kar ka yi musu da'a. Amma dai fasahibu ma fi duniya ma'arufa, kai zamantakewa su a cikin duniya da kyautatawa, ka tsara haƙoƙinsu. Duk yadda suke da kafirci, duk yadda suke da rashin da'a ga Allah, kai ka tsare su a matsayin da Allah ya ce kai musu da'a. Amma haƙƙin Allah suka taɓa, to na haka bi su. Wannan ya kamata kowane ɗa shi kiyaye, ya tsare, ya san uwayensa sun ɗauki takalihinsa. Balle uwarka ta ɗauki kayan cikinka a shekara kar don wata 9 miyar daga shekara tana ɗauke da kaya, ta zauna da ƙyar, ta tashi da ƙyar, haka haka haka. Wata turna ta yi ciki ba ta koma cin abinci na gari har ta ahika. Kuma bayan ta haihu ta ci gaba da renonka da tarbiyyarka, fitsari, kashi a bisa bai, tana cikin sallah ka ji ɗaya ka ɓata masa sallah, sallah ta lalace, tuwahin sun lalace, jikin ya lalace, sai an je an sake wankewa, an sake dawo, a sake sabon sallah. Komi sanyi ko wannan ya za ka iya bayan wannan haƙi? Ko da jinga an ka ɗauke ta ta yi wannan aiki, bare ƙwarkata in ta ɗauko abinci za ta ci, kacce mama, sai ta ɗauki shi ta cire shi bakin ka ta miƙa maka don kai ka rayu dai, ba har ba ta so ne ba. Amma irin wannan a yau iyaye ka ɗa ka kallo ka kalli cewa wai shi ba ya mata wahala. Wai wani na zai sayo atamfa, sai ya sayo ma uwa tai ta 1500, ya sayo mata ne na 5,000 5,000, ya kawo matan shi. Uwa tai ta 1500 500, ya sayo ma uwa tai da kishin uwa tai ta 1500 500, amma sai ya sayo ma mata nai a tamfar 5,000 5,000. Don Allah ko ba a ce maka wanga ɗa bai albarka ba, kai sai an faɗa ma. Ya za ka bi ta matanka? Kuma matan ba kala guda musu ba, amma ita yan na kala guda aka kai mata. Uwar ta san kanta sai ta naɗa wayannan kayan ta ce a kai mai ita, tana godiya abin da Allah bata, ta gode. Kanne ne sai mata tuwahi, amma shi da bai da abin ya je ya ƙara. Wanda yaya na muka haifa a yau, uwarka ka sai wa matarka turmin atamfa, kamata ya in ka sai wa matanka na 5,000, in ka sai mata 10,000 inda kana da hali. In ma ba ka da hali, ka sayo daraja guda. Amma inna wallahi ta hai ƙarfin wagga mai kama jiki ramazalla. Allah ka sauƙa muna. To haka uwaye, amana da Allah ya bamu, mu ji tsoron Allah, mu tsayar da ita, mu bashe ta kamar da Allah ya ce mu bayar. Bayar da wannan amana da Allah ya ce mu yi ga 'ya'yanmu shi zai taimaka mana. Su ku 'ya'yan nan Allah ya sanya musu tausan mu da jin kanmu, ko mun kasa ko mun bar duniya. Gurin kowane uba da ribar kowace aihuwa, kamar da ma'aikin Allah ta'ala ka cewa idza mata ibnu adam in qada amalu illa min thalathin. In dan adam yayi mutu, dukkan ayyuka ne sun tsaya sai aba guda uku. Sadaqatul jariya, annabi ya ce sadaka mai gudana. Mutum nawa da dukiyar zai sadaka mai gudana? Wani na da dukiya amma bai san hanyar yi ba dan babu zuciyar yi. Wani ya san hanyar yi amma abin yi abida. To don haka nabi sai ce mi aw ilmin yantafa bihi, ko ilmin da aka amfani da shi. Kada ka ce ilmin biology, ai to mun je mun na yi farfesa ne ko digiri gare ni, ina karanta secondary school ko jami'a da biology. Ba ruwan Allah da biology. Ilmin yantafa bihi, ilmin da aka amfani da shi, ilmin shari'a. Ka je ka yi karatun addinin Allah, ka karanta da al'umma shi. Kullum aka yi sallah, kullum aka karanci Qur'ani, kullum aka yi wani aiki, kullum aka yi salati, kullum aka yi zikiri, da abin da ka karanta da wani, kana lahira Allah zai kai mashi.
Mutum nawa na adda damar karantarwar? Mutum nawa na adda ilimin karantarwar? Abinda aka gama gari, aw waladan salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari da kai mashi addu'a. Ita kan galibi mu kowa ya aihu, kashi 90 cikin 100 an aihu. Kaga shi adda yawa, har ma da haka waɗanda ba su aihuwa a cikin mu ƴan kaɗan ne wanda Allah bai aihuwa ba. To wannan aihuwar da muke ribata, ka mutu ka bar duniya ba ka bar ɗa ba, ka bar mai kuɗaɗe da gidaje su raba su ɗora ya so da ana kai ka kabari kamin a dawo wani ya fara zaɓen mota da gidan da ka so. An je an kai wanda cijo a nan Sokoto makabarta, an dawo kamin a sauka cikin mota sai ɗan na cewa wane ya ce in sai mun ja kaya. Kaga shi ya ƙare da uban kayan ɗaya a gabansa, wai wane in sai mun ja kaya. Allah ka sauƙa mana. Don haka kai wa kanka guzuri na lahirarka. Ta yaya za ka yi wa'annan 'ya'yan su wane ka? Wallahi juriya masanar da su addinin Allah, su gane addinin Allah, su san Allah, su san annabin Allah, su san addinin musulunci, su tsayar da sallah. Kamar da Luqman yake cewa aqimus salata, ka tsayar da sallah. Ce mu ɗansa yayi bayan ya san Allah to a kama sallah. Yan uwa, kana nan masallaci kullum da kai aka sallah, kila kai aliman, amma kuma ɗanka na can bakin titi na wasa tai, baka damu da sallah tai ba, kun ba ka mai faɗa. Kai iyakan yanka, in Allah ya shiryar, Allah ya sani ka iyakan naka. Amma haka to dan yau na kaza ni, to kai ko wallahi jahannama ta san zata da kaya. Allah ta'ala ya sa mu gane abin da kuɗi sawaba. Allah ta'ala kawo mana da akai kurakure, Allah shi gafarta mana. Haɗo mu da malaka sai mata albarka. Wannan unguwa ta shiyar
Sabon Garin
Sagagi, Allah ya sanya mu Sagagi. To Allah ya sanya mu anguwa albarka. Allah ya kare ku da dukkan sharri, ya buɗa maka dukkanin alkhairi, shi biya dukkanin bukatun mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Muhadara daga bakin Malam Haruna Bawa Magaji. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya amfanar da mu abin da ya karantar da mu. Kuma muna godiya ga 'yan kwamitin wannan masallaci da mutanen wannan anguwa, tun daga shi liman da baban gida kuma da sauran 'yan uwa da suka za suka saurare mu. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a aljanna don rahamarsa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ba mu damar sake dawowa a wannan unguwa domin ci gaba da wannan da'awa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.